Na shirya ababen hawa na annuhu mujamma'a, na nufi matattara, shine Annabi Muhammadu. Duk abin da bawa yake nema, Allah ya ajiye a wajen manzon Allah. To ina za ka je ka bar Annabi Muhammadu? Ina za ka je ka bar manzon Allah? Ga Annabi Allah ya baka, kana bin Allah bashi? Na'am, an baka irin manzon Allah, kana bin Allah bashi? Akwai mai darajar Annabi ne? Akwai mai mukamin Annabi ne? Akwai mai isa irin ta Annabi ne? Akwai wanda ya samu mulki irin na Annabi ne? Akwai mai isa da mulki da izza irin ta Annabi? To shi izzar sama izzar Allah, walillahi izzatu walir rasul. Can Allah yana dukkan izza ta walillahi, menene yace? Innal izzata lillahi jami'a. Duk buwaya ta Allah ce. Yau kuma gashi Allah yana gaya ma buwaya shi da manzon Allah ne. Walillahi al-izzatu walir rasul. Kai, Annabi ya isa, ya kai, ya tumbatsa. To alaji ta kai cewa musulunci ba za a shiga ba sai da shi. Ba wanda zai zama musulmi sai da Muhammadu Rasulullah. Duk takamar ka kuma musulmi ne kai, amma ba za ka zama musulmi ba sai da wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Sai ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. In isa ta yi isa, in matsayi ya yi matsayi, sai ka rasa ma wai manzon Allah wane ne ne. Gashi dai bawan Allah, amma sai ka ga duk kusan aikin da Allah yake, manzon Allah yana yi. To ya haka? Gashi ba Allah ba, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi. Annabi bawan Allah ne, sai dai shugaban bayin Allah ne. Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi basharun, man rama zalika sabbihi. Yace Annabi bawan Allah ne, wanda ya nemi ka kawo ma irin Annabi Muhammadu sabbihi wa wantar da shi ce ne, wannan ba shi da hankali. Lahu sifatun ko shabbituhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-Mustafa ghayra ainihi. Babu da abin da ake sifanta Annabi sai manzon Allah, saboda babu magwajinsa. Yanda Allah ya halicci Annabi, haka Allah ya halitta mai mukamansa. Duk wani matsayi na manzon Allah ba a gadarsa, ba a gadarsa. Ko ana gada? Ana gada? Wani yana samun mukamin Annabi? Na'am. Yan Zariya, ko bacci kuke ne? Ko dai ba ku bane ne? Sai labari ake ba mu, ai masoya Annabi ne. To ana zancen manzon Allah, na kamar duk kun mutu. Daman kowa ya mutu. Wane ne a raye? Muhammadu Rasulullah kadai ke motsi, ya motsa kuma ya motsa zuciya. Qutul arwa, abincin ruhika, wal ashbahi, da jikunkuna, da shi ran masoyi yake rayuwa. Ainal ushaku, ina masoyan ne? Ana zancen wani masoyi wanda zuciya take rawa lokacin da ake zancensa, wani annabi da ya so mu matuƙar soyayya, wanda yake jiran mu maida mishi da ƙauna. Mu ƙara gode wa Allah da ya karrama mu da wannan annabi. Allah ya faɗa mana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, lallai Allah ya yi wa mu'minai baiwa, iz ba'atha fihim rasula, da ya turo musu manzo a cikinsu. Inda Allah ya so, ba a cikin mu annabi zai zo ba. Inda Allah ya so, shi kadai zai wanzu mutum gaba ɗaya, mu dabbobi za a yi. Ko iya annabin mutane ne? Na'am, annabin mutane ne.
Ɗabaka haka Allah ya jera risalar manzon Allah. Da gida ya fara ko bayan ya cika shekara 40 da wata 6 da kwana 10, Ubangiji ya gaya mishi: wa anzir ashiratakal aqrabi. Bayan an tabbatar mishi da cewa annabi ne na Allah, manzo ne, Allah ya ce to wa anzir ashiratakal aqrabi, ya Rasulullah, ka kira yan uwanka makusanta, ka kira makusanta. Yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɗauka nubuwar iyasu ne, risalar tasu ce. Sai aka ga Annabi ya matsa ya wuce nan, ya ce litunzira Ummul qura wa man haulaha, ka zo ne dan ka gargaɗi Ummul qura, waɗanda suke cikin Maka da Madina, Hijaz gaba ɗaya, wa man haulaha, da waɗanda suke gefenta. An zata iyalan manzon Allah ya tsaya, sai aka ji yana wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu turo ka ba face ga gabaki ɗayan mutane. In dai kai mutum ne, to an turo manzon Allah gurin ka. Kowa ya zata iya mutane aka turo manzon Allah. Sai kawai can ga aljanu suna wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumin mudbirin qalu ya qaumana ajibu da'i Allah. Waye adda'i? Shine Muhammad Rasulullah. Aljanu suna ajibu da'i Allah, ku amsa wa mai kiran zuwa Allah. Can kuma Allah yana inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Kai, da Allah mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Ya muke ji a zuciyarmu idan muka tuna wannan shine annabinmu? Na'am, ka tuna cewa wannan gwani da aka baka shi ne wanda zai buɗe aljanna ranar gobe. Wannan gwani da aka baka shi ne shugaban manzanni da annabawa. Wannan gwani da aka baka da garinsa Allah yake rantsuwa. Wannan gwani da aka baka da kofatan dokin sahabban sama Allah ya rantse. Wannan gwani da aka baka dan shi Allah yake rahama, dan shi Allah yake afuwa, dan shi Allah ke jin kai, dan shi Allah ke tausayi, dan shi Allah ke badawa, dan shi Allah ke rangwame, shi Allah ke kallo ya afuwa. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaba. Kawai ka tuna cewa duk wani isa ta wani annabi yana bayan wannan annabi, kuma wannan annabin naka ne. Dan Allah, ya kake ji idan ka haifi ɗa, ka haifi ɗa zan kaɗe, kana kallon wannan yaron kawai ka tuna cewa wannan ɗan naka ne, ya kake ji a ranka? Na'am, Malam Zakariya, wannan taron duka al'umman nan, ya kake ji in ka kalli kawai kai ne silar wannan haɗuwa? Babu daɗi? Babu daɗi? To ya muke ji in muka kalli wannan annabin, mu tuna cewa wannan annabin namu ne, halak malak Allah ya ba mu. Shi yasa Shehu Ibrahim da ya tashi sai ya ce: hani'an li Ibrahim laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamaluhu, hilalu rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Sai ce ai watan haifar manzon Allah ma watan sa ne kawai. Haka ake soyayya. Duk wani abu da ya shafi masoyi ka ji naka ne kawai.
Kai za ka bar wani annabi ne? Ka yadda wani ya fi ka san annabi? Ka yadda wani ya fi ka san annabi? Kin yadda wani ya fi ki san annabi? Wane ne annabi bai baki ba? Menene annabi bai mana ba? Wa ya haɗa mu da Allah ne? Wa ya haɗa mu da Allah? Wa ya kawo mana Alƙur'ani? Hadisi zancen wane ne? Sira da harihin wa ake biya mana? Wa zai buɗe aljanna gobe alkiyama? Waye zai ceto? Waye koya mana shiga gida? Waye koya mana fitowa? Kwanciya bacci fa, tashi daga bacci, shiga kasuwa, fitowa. Waye ce mu aure? Waye ce mu sawa 'ya'ya suna? Waye ce ga yanda za mu rayu? Waye ce ga yanda za mu? Duk shi ne. Me yasa zuciyarka take son wanda ba shi ba? Na'am, idan ka yadda duk manzon Allah ne ma wannan, ai ka tabbatar da baka da kamar sa. Ko akwai shi? Ya ce a in nazara, ka ƙara duban ka da kyau, fil khalqi, cikin halitta ta alam, za ka san ka Ahmad, irin annabin nan lan yunsha, Allah bai yi shi ba, wala huwa yunsha, kuma Allah ba zai halicci kamar sa ba. Ko dan kyan annabi ba za a so shi ba? Eh, ba za a so shi ba. Ka taɓa jin wani abu mai kyau irin annabi? Eh, gashi nan kamar ba shi ba. In ka gan shi sai ka ce to subhanallahi. Wani da ya ji annabi, ya ji annabi, ya ji annabi, ya ce to Allah dai ba ganin sa ake ba, amma yadda Allah ya tsara annabin nan, ko shi zai tsara kansa haka ba zai wuce haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaji, wata sufa ce, wata sufa ce tabbatacciya da Allah ya yi wa manzon Allah, kuma sufa ce ba muƙayyada ba, mutlika. Kuna jira da kyau? Sufa ce mutlaka. Allah bai rufe halittar annabi ba. Annabi automatic yake rayuwa, yakan canza lokacin da buƙatuwar canjin ya zo. Ba wai shi yake canzawa ba, a'a, a idan mai kallonsa yake canzawa. Da manzon Allah zai kasance a nan, kowa yadda zai ga annabi daban, ma'ana kowa annabinsa zai gani. Ga shi dai guda ɗaya ne, amma kowa nasa zai gani. Gwargwadon yadda zuciyarka take jin annabi, gwargwadon yadda za ka ga manzon Allah. Gwargwadon yadda kake girman ganin girman annabi, gwargwadon yadda za ka ga annabi. Gwargwadon yadda kwakwalwarka take idrakin annabi, gwargwadon yadda za ka ga annabi. Duk yadda ka ji haka yake, sai ka same shi haka. Wani sahabi ya ce, "O'o, girma sai Ahmadu." Duk lokacin da muka ji muna so mu je gidan annabi mu same shi yana aikata kaza, muna zuwa gurin kawai sai mu gaishe yana yi. Kawai sahabi ne ji ina jin daɗi in na je wajen manzon Allah na ga yana shan kankana. Kana zuwa in kuma sai ga ita yake sha. Automatic yake, ba wai zuwa da abun ake ba, a'a, yana rayuwa ne hasbu hajatuka, gwargwadon buƙatar ka haka manzon Allah yake rayuwa, yana shiga cikin kowane zati yayi aiki. Subhanallah, kamar kun gane, yana aiki a cikin kowane zati, kowane zati. Shi yasa bai ganuwa kuma bai faɗuwa. Sayyidina Ali ya ce, man ra'ahu badihatan habahu, wanda ya ga annabi gani kawai habahu, sai ya firgita shi wallahi. Waman khalaqahu ma'rifatan ahabbahu, duk wanda koye da yayi sakan ɗaya da annabi sai ya so shi wallahi, kowace uwa ce ta haife ka. Kai ido biyu da annabi, ku yi magana da annabi, wallahi sai ka so annabi.
An gaya ma ba sa san shi ne? Kishi ne da hasada, suna jin ya akai ba namu ba ne, ya akai ba ɗan gidanmu ba ne, wannan shi ne. Amma da anasu ya zo fa, za su karɓa su yi murna. Abin alfahari ne, abin gadara ne ga duk mai hankali, kai har ma mahaukaci. Shi irin kyan da Allah ya halittar wa annabi ba irin kyau ba ne da jama'a suka sani. Annabi Yusuf da Allah ya bashi kyau, mai bashi? Sai ya bashi gundarun jamal. Jamal Allah ya bashi, kyau aka bashi. Da aka bashi iya kyau, sai ya zama da mata suna fitinuwa da kyansa, har mata suna iya neman sa. Kamar kun gane? Shi kuma annabi da aka tashi bashi, sai aka bashi mai jamala wa jalala a cikin riga guda ɗaya. Ga jamala kuma ga jalala. Kama iya daga ido ka kalli manzon Allah, babu ƙarya ne wallahi. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce, wallahi muna so mu tambayi manzon Allah, sai tambaya ta yi shekara a bakinmu muna juya ta, in mun je gaban sa mu kasa masa. Kai, an gaya ma na wasa ne? An gaya ma irin kowa ne? Kai, ko a tarihi ka taɓa jin kamar wannan? Ka ji an ce ga wani mutum fuskar shi a kewaye, mudawwarul wajahi, ga wani baki shi ma a kewaye, ga wasu siraran labba, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga wasu ‘yan mararraban haƙoran na sama, ga wata ‘yan wushirya ta buɗa, ga wani ɗan nama ta tsakiyar wushiriyar Alhaji Annabi Muhammadu, ga wani irin dadashi zuma kala. Dadashin Annabi ba ja ba ne, zuma kala ne. Ga haƙoran sun yi cycle kamar sun haɗe amma ba su haɗe ba. Ga wani irin shimfiɗaɗɗen askakken gashin bakin da ake ganin baki-bakin shi a kan nan ɗin manzon Allah. Ga wani irin dogon hanci a gana, sabida tsawon karan hancin manzon Allah na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun Annabi. Ƙofar hancin ta ɗan buɗa, ga wani ɗan rarrafan gashi a ciki, ga wani ɗan tattara a kan goshinsa, ga yalwar goshin, ga faɗi. Dakmal idami, mai manyan gabbai, kana ganin shi kaga haɗaɗɗen namiji. Ga dogayen 'yan yatsu, ga wani ɗan rarrafan gashi a kan 'yan yatsun nashi, ga wani yankakken farce da Allah ya shirya. Gashin manzon Allah launi uku: wataran Annabi ya yi jumma, wataran Annabi ya yi lumma. Shi ne Shehu yake faɗa, idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmau. Idan Annabi ya tsaga gashin gida biyu, subhanallah, yabdu, sai kaga ya bayyana, wa yalma'u, yana wani irin fitar wani haske. Ga kumatun Annabi, asirin khaddi, mai gogaggen kumatu, mai gogagge, ma'ana mai kyalli, mai sheƙi. Ga wani shining na tafiyar gudanuwar jini a jikin fuskar manzon Allah. Ga dimple idan ya yi murmushi, wai la ilaha illallah. Ga cikakken gemu akan doguwar haɓar Annabi Muhammadu. Gemun ba kawai zubowa ya yi ba, a gado gado ya akan ƙirjin nashi. In Annabi ya yi alwala, yana tsefa gemun, sai kaga yana wani bouncing akan ƙirjinsa. Wata rana na Ummu Salama, an je yaƙi an dawo. Bayan an dawo, ku yi haƙuri, ana maganar manzon Allah, za ku yi laifi.
In ana maganar Annabi ai nutsuwa ake ko? Ku yi haƙuri. An dawo daga yaƙi, na Ummu Salama, kafin Annabi ya shiga ɗaki, an dawo daga Ahzab, kafin Annabi ya shiga ɗaki sai ya zo zai wanke kansa. Na Ummu Salama sai ta ɗibi ruwa, sai ta ɗibi ruwa tana zubawa akan manzon Allah, tana zuba ruwan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya yi haka da gashi. Kun san shi gashin manzon Allah laisa bi ja'adin wala bi kahadin, gashin ba mai tauri ba ne kuma ba mai laushi ba ne irin yala-yala ɗin nan kamar kan jarirai, ba mai tauri ba ne kuma irin wanda sai an sa mishi mai. A'a, in Annabi ya zubo gashin nan duka yake towa, in ya zubo shi nan duka yake towa. Da Annabi ya raba kan ya watsa gashin bayansa, sai ta ga fitar wani walƙiyar wani haske a jikin gashin manzon Allah. Rajulan sha'ari, gashin shi a taje yake, tuni Allah ya yi oilin ɗin shi, mai kyawun kallo, wanda in yana kallo lahza yake kallon shi ya fi kallon ƙasa, sai dai dinga kallon gefe da gefen idansa. Ga daɗin murya, idan Annabi ya yi magana sai ka ji kamar amo aka sa a ciki. Wanda yake ƙarshen makani yana jin sautin manzon Allah. Ga sauƙin kai, ga mu'amala. Idan Annabi yana hira da kai, hira fa kuke da manzon Allah, hirar za ta ƙare ko kai shiru ka ji Annabi yana to ina jin ka. Ma'ana Annabi yana yin abin da za ka ji wai bai kosa da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Da'iman in yana magana yana haka da hannunsa, yana haka ya lunkule wannan sai ya dinga buga tafin hannunsa a cikin cikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Idan zai nuni baya nuni da ɗan yatsa, da duka hannunsa yake nuni. Uban tsari, uban saiti, Muhammadu, wanda Allah ya shirya a haka, yana da jawami'ul kalim. Idan ya faɗi magana guda ɗaya ta ishi duk duniya sai ta rubutu a kai, ba za su ƙure fahimtar akan mai manzon Allah yake nufi ba. Mai dogon haƙuri, mutawasil al-ahzani, wanda idan ya shiga damuwa ya shiga hali sai wani kyau ya ƙara bayyana akan jamalarsa. Ɗan Aminatu, ɗan Sayyidi Abdullahi, ga kanan Annabi, ina tamkarka? Ubangiji tun ya zaɓe ka, Allah ya girmama ka, ya fifita ka, ya wanda Allah ya ɗaura inda bai ɗaura wani ba, ya wanda Allah ya kai inda bai kai wani ba, ya wanda Allah ya so san da bai wani ba, ya wanda Allah ya girmama girman da bai ba wani ba, ya wanda Allah ya ambata ambatan da bai wani ba, ya wanda Allah ya fifita fifita wanda bai wani ba, ya wanda Allah bai sa wani ya zama tsaransa balle a samu na gaba da shi. Ya Allah, ya mai Allah, Ya bawan Allah cikakke, ya Muhammadu a suna, ya Muhammadu a ma'ana, ya cikakke, ya wanda ake cika da shi. Duk wanda ka gani da isa daga manzon Allah ne. Ka girmama kowa, kai wa ya girmama ka? Da kai kowa ya shiga, kai da wa kake shiga ƙofar ka? Duk mai isa kai ya laɓe ya kai, kai kwa isarwa ka laɓe da ita ya Rasulullahi?
Babu.
In Allah zai kula ka sai ka kula manzon Allah, shi kuma wa ya kula? Allah ya kula shi. In Allah zai kalle ka sai ka kalli manzon Allah, shi kuma yawa ya kalla kafin Allah ya kalle shi? Ya limami, ya jagora, ya abun koyi, ya cikakken annabi, ya wanda ba a cin gyara, ya mi al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wallahi, wallahi, Allah ya gama mana arziki. Wallahi azim, wannan annabi da aka ba mu an kura kyauta, an kura kyauta. Shi yasa ya zama dole irin wannan zama mu zauna, mu zauna mu dinga faɗar waɗannan abubuwa akan manzon Allah. Abu ne da ya zama dole, abu ne da ya zama wajibi. Ai Allah ya ba mu abin nunawa, ko bai ba mu ba? Allah bai ba mu abin nunawa ba? Ya ba mu. In ka ji annabi a kiyama sai ka rasa mato a ina ya fi sharafi ne, a nan ɗin ko a can. Ga shi dai a nan ɗin babu kamarsa, don cika da tumbatsa har aljanna yake badawa. Babu wani annabi da ya isa ya ba kansa aljanna. Malam, sallamawa annabi ake sallamawa. Idan kai nazari irin yadda sahabban manzon Allah suke wa annabi, to abun ya ƙure tunani. Sai ka rasa to wai waɗannan bayin wace irin fahimta suka yi wa manzon Allah. Kakinsa fa yake tufarwa, kaki manzon Allah zai yi tufar, amma su bi suna lashewa suna shafawa a jikinsu. Aski za a yi wa manzon Allah, kaga sahabbai suna dambe dambe saboda su ɗauki filin gashin Annabi Muhammad. Ya ba za su ɗauka ba? Ya ba za su ɗauka ba? Khalid bin Walid, tun da ya sa gashin a jikin hularsa, akwai yaƙin da Khalid ya taɓa zuwa wanda aka ci Khalid nasara? Eh, Khalid har ya koma ga Allah bai taɓa fita yaƙi an ci nasara a kan shi ba. Har faɗa yake yana ba ni da buri face in mutu a wajen yaƙi, amma Allah bai amsa min ba, gashi akan shimfiɗa ta zan mutu. Akwai wata rana ana yaƙi, sai hular ta faɗi a cikin filin yaƙi. Bayan an fito, kasan yaƙi haka ake, in an koro an kora. Khalid ya ce aiko sai an koma. Sahabbansa suka ce, ya Khalid, yanzu nan gurin za mu ƙara shiga dubban mayaƙan nan da manyan makaman nan, yanzu ka ce sai mun koma? Ya ce to idan dukan ku ba za ku koma ba, ni kaɗai zan koma. Kun san waye Khalid kuwa? Khalid bin Walid wasu mazaje ne na Annabi Muhammadu. Ina ma, ina ma, eh, ai da na faɗe su su 10. Wasu mazaje ne, akwai yan ukun gaban Annabi, su ne irin yan uku, yan gidan gaba masu tura bala'i in ya tunkaro, waɗanda in Annabi ya yi umarni kawai zartarwa ake. Su uku ne wanda duk inda Annabi zai je su ne a gaba.
Abu Ubaida bin al-Jarrah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu Ubaida Amir kenan bin Abdullahi. Amir shine wanda ya ciro kan babansa ya kawo Annabi Muhammad. Shine wanda Allah ya saukar da aya guda a kansa: La tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kan aba'ahum. An fito yaƙi, yaƙi yayyaki, bala'i yayi bala'i, ƙura tai ƙura, sai ga shi a doki, sai ga babansa. Kalla takobi ya kalle shi, ya ce, "Ya Amir, yau kai ne ka fito ka yaƙe ni?" Ya ce, "Ya baba, yau kai ka fito yaƙar gwarzon Allah da ba shi da misali. Ka ba a hankali, wallahi mu raba hanya a filin yaƙin nan, karkatin kare ni." An fara yaƙi, bala'i yayi bala'i, duk inda ya juya yana kanowa sai ya ga babansa. Sai zuciyarsa, sai ya ɗora hannu, fashe da kuka, ce, "Wai yau babana ne ya fito yana yaƙar Annabi." A yaƙi, a yaƙi, yana ƙara komawa sai ya ƙara ganin babansa, ce kai.